To ina mahita? Ya za a magance wannan matsala? Magance ta tana da matakai da yawa. Akwai abin da ya kamata hukuma ta yi. Ire-iren waɗannan ya kamata a ce hukuma ta taka musu birki. A inda ake shari'a ta musulunci, mun sani hukuncin boka shine kashe shi ake, saboda ya zama virus, ya zama matsala, ya zama alaƙaƙai ga al'umma. Dole a cire ma al'umma wannan ƙaya don su zauna lahiya, a bar haukatar da na haukatarwa, a bar kashe aure, a bar yi ma mutane kurciya. To in ana son haka, shine duk inda mai wannan aikin yake kawai a magance ma al'umma shi. Wannan a shari'a ta musulunci kenan. Wa ke iya yin haka? Jagorori, hukuma. Amma almajirai da malamai da shehinnai musamman a wannan gaba, za ka ga wake faɗa da wa'annan tsafe-tsafen, wake faɗa da shirka, wake faɗa da duk wasu abubuwa na tsibbace-tsibbace? Wallahi galibi malaman ahlus sunna ne. Da haka malaman ahlus sunna, mu maido hankalinmu ga wannan zahira. Wannan wata annoba ce ake ƙoƙarin halhaɗo da ita, da kamar ta mutu ko kuma daga ɓoye ake. To yanzu gashi tallata ta ake gidajen radiyoyi, kuma an sa mata riga kamar yadda na ce baya, ana cewa malamai ne, Hiddin aljannu suke, a kaza suke, amma da wata hanya? Hanyar bokanci, hanyar tsibbace tsibbace, hanyar sirkulle, hanyar shiddabaru wadda addini bai yarda da ita ba. To malamai sai sun tashi tsaye. Yanda wa'ancan suka yi amfani da gidajen radiyoyi, wallahi dole ne malamai su ma su yi amfani da gidajen radiyoyi don su yaɗa ma mutane cewa wa'annan maɓannata ne. Za su nuna gyara suke. Ai da ma shi maɓannaci in aka ce musu la tufsidu fil ardi qalu mi innama nahnu muslihuna. Maɓannaci an ce mai kare ya ɓanna, cewa ke gyara yake, ta suke gyara suke. Haka boka ma zai ce maka gyara yake, yana maganin kaza, yana maganin mayu, yana maganin kaza. Allah ya kiyaye. Dole sai malamai sun tashi tsaye ta hanyar amfani da gidajen radiyoyi da kafofin sadarwa, sannan da hanyar hudubobi. Hanyar hudubobi inda al'ummomi ke haɗuwa ranakun Juma'a, mutane ke tattaruwa, to sai a faɗakar da su, a nausar da su, a nuna musu haɗarin wannan. Kuma duk wanda ya haɗa kaya da su, ba shi ba albarka, sannan kuma ba shi ba samun zaman lafiya a duniya, saboda Allah cewa yayi allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Waɗanda suka yi imani ba su haɗa imanin su da shirka ba, waɗannan su ne masu zaman lafiya, su ne Allah ke ba zaman lafiya. Ashe in mutum ya haɗa kaya da bokaye, in mutum ya gama garin shi da 'yan tsibbo, wallahi ba shi ba zaman lafiya. Mutane na nan na yakar tunanin mutane, za a ce maka ai sai ka tashi tsaye, ai sai ka yi kaza, ai sai ka yi kaza. Akwai tashi tsayen da ya kai ka lazumci addu'o'i, ka lazumci azkaru sabahi wal masa, addu'o'in safe, addu'o'in marice, addu'o'in tashi daga bacci, addu'o'in kwanta bacci, addu'o'in hita daga gida, addu'o'in shiga daga gida, addu'o'in sa sabon kaya, duk wani abu da za ka yi, addu'o'in abin hawan abin hawa, za ka hau mashin ne, za ka shiga mota ne, akwai addu'o'i waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, kuma mujarrabun ne, abu ne an gwada, in dai ka yi su za ka fita kuma ka je ka dawo lahiya. Amma mun bar su, sauƙi muke so kawai, so muke a bamu mu sha, a so muke a bamu mu yi wanka, so muke a bamu mu ɗaura. Wannan wankace wankacen, wannan ɗaure ɗauren, wannan shafe shafen zai tsare ka? Wallahi tallahi ba abin da zai tsare ka sai Allah. Kawai ka koma ga Allah, ɗan uwa. Sannan ɓangaren gama garin mutane, mutane mu ji tsoron Allah, mu duka mu ji tsoron Allah, mu sani da lafiya da rashin lafiya da kwanciyar hankali da wadata ta arziki, kasuwanci da samun cin riba ko kuma shiga matsala, dukansu daga Allah ne. Ashe in ka samu kanka cikin ire-iren wa'annan halaye, to kamata ta yi ka koma ga Allah. Komawa ga Allah ka, insha Allahu ta'ala, shine zai zama dalilin Allah maɗaukakin sarki ya kawo maka yayewa, ka ga haske cikin lamuranka, kuma sannan baka jawo ma kanka hushin Allah ba. Amma lokacin da dama su bokaye ba tausai gare su, dama su ‘yan tsibba ba tausai gare su ba, sai wancan ya gama ci, ya gama ci, ya gama tatsa, ya gama tatsa, abu bai yi ba, kuma in ka je wurin wani shi ma sabuwar tafiya ce, sai ka kawo jika kaza, sai ka yanke mishi bunsuru kala kaza, sai ka kawo rago kala kaza ko zakaru kala, ba zai kalli duk abin da ka ɓata ba. Amma kun ga addini ga sauƙi kuma ga zaman lahiya. Iyaka ka karanta addu'a kafa kaza, Ko Fatiha kafa kaza, qul huwallahu kafa kaza, qul a'udhu bi rabbil falaq da bi rabbin nasi. Wallahi da za mu riƙe su da su da Ayatul Kursi, in kuma Allah ya sa kayi nisa da Suratul Baqara ko kuma ƙarshe ƙarshen Suratul Baqara, insha Allah, tare da azkarus sabahi wal masa, to sai kaga Allah madaukakin sarki ya baka kariya, ka zama hatta bokayen tsoron ka suke, hatta 'yan tsibban tsoron ka suke. Ba wai su bokayen ba, aljannun da ke musu hidima ma wallahi za su kai suna tsoron ka in ka riƙe Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. In dai ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, wallahi Allah zai sa maka mafita. Amma ku sani, duk lokacin da mutum ya kai kanshi wurin bokaye, bokaye banda ƙazamatar da ke gare su ta jiki, kuma ga ƙazamatar da ke gare su ta tunani, tunaninsu ba mai kyau bane. Wanda duk zai yi sanadiyar rabuwar bawa da ubangijin shi, wannan tunani mai kyau ne? Ba mai kyau bane. Dama a duniyar ma in ka kalli rayuwar boka, me burgewa cikin rayuwar boka? Har ka tai neman wani abu wurin shi, ka bar ubangijin da ya yi ka, ya sa maka numfashi.